Akaramakallahu, a masu tambayan mu na ainihin comment section da suke yi, akwai wani mai suna Sani da yake tambaya wacce kalan mata ya kamata ya aura.
To, lallai kam ya yi tambaya akan gaba.
Na'am.
Eh, ai sunayen ba ɓoyayyu ba ne. In dai Sani shahara yake so da dukiya da wadata da kuma arziki, ya auri mai suna Mansura.
Na'am.
Ɓangaren shuhura, in shi mai harka ne na shuhura ko malinta ko kwangila ko siyasa ko wasan kwaikwayo ma duka.
Na'am.
Sannan idan ya kasance ɗan kasuwa ne, to ya auri mace mai suna Khadija ko kuma Amina.
Na'am.
Sannan wancan banda Mansura, a wancan fage zai iya samun mace mai suna Bilkisu.
Akwai a cikin masu turo mana kuma tafukan hannu, akwai wani gashi ya turo tafin hannunsa dangane da a duba mai a ga shi wannan mai tafin hannun ya al'amuransa za su kasance.
To, alhamdulillahi, shi dai mai wannan hannu a manyan matsalolinsa shine yanayin taɓarɓarewar harkoki.
Subhanallah.
Eh, amma insha Allah wannan shekara, daga yau zuwa shekara ɗaya, Allah zai buɗe masa hanyoyin da bai taɓa tsammani ba.
Na'am. Na'am.
Kuma akwai farin ciki da zai zo masa mai ƙarfin gaske. Wani al'amari ne na farin ciki shi kuma da zai iya zuwa masa in a yau ne ma ya kalli bidiyon mu, zuwa gobe zai riska wannan farin cikin, zai gani.
Wallahi.
Sannan kuma bai da lafiya, musamman ɓangare da sanyi, basir, abin da ya danganci sanyi, basir, ulcer.
Na'am.
Kuma ya daɗe da matsaloli na rashin lafiya da kuma matsalar aljanu.
Na'am.
Sannan zai yi baƙo mai yawan surutu.
Na'am. Allah ya ƙara lafiya.
Ba mu ce maƙaryaci ba.
Eh, mai yawan surutu.
Kuma in Allah ya yarda zai ta yin baƙi mutan kirki a wannan lokutan.
Alhamdulillah.
Ma'ana dai farin ciki zai zo masa sosai. Kuma ya nuna cewa mutum ne wanda yake a mai wanda zai zamo wato mai iya jagorancin al'umma.
Na'am.
Eh, duk abu da ya danganci jagorancin al'umma, idan an bashi za a samu nasarori a ciki.
Na'am.
Kuma bai da ƙeta, bai da hassada.
Na'am.
Yana da son ci gaban mutane. Kuma mutum ne wanda yake yana da tunani mai kyau. Duk abin da zai yi za ka ga ya sa tunani mai kyau a ciki.
Na'am.
A wannan shine dai a taƙaice abubuwan da yake tafiya.
Na'am.
Sai kuma muna ba shi shawara ya rage yawan tunani.
Na'am.
Eh, saboda shi irin wannan tunani da yake yi bai da amfani.
Na'am.
Yawwa, kuma lallai in Allah ya yarda ko dai bana ko baɗi zai je haji ko umara.
Alhamdulillah.
Eh, duk abubuwan da ya kasa buƙatunsa za su iya biya a ciki.
Masha Allah.
Insha Allah.
Allah ya sa mu dace. Allah ya sa ya kalli wannan bidiyon. Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallon mu, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Daily Horoscope of Zodiac Sign wanda Malam Mubarak M Sani yake gabatarwa. Kun sani cewa har yanzu muna cikin ainihin shiga rana burujin Jauza'a. Muna magana dangane da ainihin masu burujin Jauza'a. A yau za mu ci gaba da inda malam ya mana alƙawari. A kafin wannan bayanin ina ƙara muku bayan dangane da masu turo tafukan hannunsu. Ga lambobin malamin, za ku iya turo tafin hannunku don ainihin duba ƙaddarar ku da kuma ainihin inda ya kamata ku je ku zauna don yin kasuwancinku, wace irin mata ya kamata ka aura da inda ma ya kamata kai gini. Don haka ba zan cika ku da surutu ba, akramakallahi, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. قال الله تعالى: تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا والذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون وجعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين. الآية. Kafin in je karatu, kar in manta, A masu burjin Himlu da Sauru da Surdanu da Mizanu da Jadayu da Asadu da Akarabu, in dai suna da wani buƙata da suke so su yi daga yau zuwa kwana 7, ko wani abu da suke so su yi a rayuwarsu sun kasa, ko cin wani buri, a kwana 7 nan su tunkari ko menene.
Na'am. Na'am. Na'am.
Eh, a dai kwana 7 nan akwai alheri mai girma wanda idan suna addu'a da za su samu jalabi da buɗi.
Na'am.
Masu wannan burje da muka kawo.
Na'am.
To a wannan lokuta su miƙe.
Na'am.
Insha Allahu, kar in manta. To a gurguje karatunmu na gaba shine kamar yadda aka sani mun yi bayanai da dama akan Tun daga shiga rana burjin Jauza'a muna ta bayani da dama akan Jauza'a maza da mata. Yau ma dai za mu ɗora akan bayanin maza zuwa matan. Jiya karatunmu na jiya mun ce za mu kawo fuskoki na ɗaya zuwa na uku yau. To sai ya zama na mun yi mantuwan wani karatu.
Allahu
Mana afuwa, wannan karatun zai zo a nan gaba na launin fata, wanda daga kaga mutum zaka gane burjinsa kaza ne a fuska. To alhamdulillah, amma yau za mu kawo wasu muhimman abubuwa game da masu burjin Jauza a maza da mata. Amma za mu fara da na maza. Wanda mun mance da shi. To wasu daga cikin ɗabi'un maza masu burjin wannan Jauza'a a ɓangaren maza, da wannan burji yana daga cikin mutane masu babban murya da kyawun fuska. Shi yasa mata suna da farin jinin mata. Mutane ne masu yawan magana, musamman wanda suka zo a fuska ta biyu. Idan suna magana ba sa so a musu birki. Su samu waje sai su ta zubo surutu. Irin sa a zauna a majalisa sai kaga kowa ya zama ɗan kallo.
Su kaɗai suke ta faman abubuwa.
Kowa sai ya je ya zama ɗan kallo.
Subhanallah.
Lallai kam. Shi yasa a suna da surutu. Wato ba kowa yake iya tsaye da su wajen magana ba. Shi yasa ba wuyan kaɗan ne daga ciki ba sa ƙarya wajen magana.
Allah ya ƙara lafiya.
Musamman fuska ta biyu. Saboda yawan surutu. To a wannan lokaci lalle muna ba su shawara da su dage wajen kafa abubuwan ci gaba a rayuwarsu. Daga watan Mai zuwa June. Lalle su dage. Yanzu muna da wajen kwana 20 a cikin bayanin. Ko da ɗan ɗorewa. Lalle su dage. Duk wani abu da za su kafa na ci gaba su dage shi, za su yi nasara. Saboda idan wannan lokacin ta wuce sai baɗi.
Subhanallah.
Sannan Jauza'a shi wato mai burjin Jauza'a, kamar yadda muka gaya muku, za mu fara da maza, za mu zo kan ku mata kuma. Wato mutum ne wanda yake kyakkyawa, yana da tsayi, yana da kyau, yana da kwarjini, bai da yawan gashin gemu, yana da manyan wato ƙwayan idanu, yana da tsayi, tsayin kafaɗu. Amma kuma yana da tsayin ƙafa, ga tsayin kafaɗa ga tsayin ƙafa. Sannan ƙasashen da ya kamata ya je neman kuɗi don samun buɗi da ɗaukaka su ne akwai Masar da Armenia da Jiblan da Isfahan da Kurman. Sannan kuma yana da wato yana da lafiyan jiki da gaɓɓai. Sannan yana da ƙamshin jiki. Zai wahala ka ji jikin Jauza yana wari. In dai ba rashin tsafta ya kai ba. Sannan mafi yawan laulayinsu mazan Jauza'a ita ce mura. Wasu matan ma za su iya samun hakan. Tufafin da ya kamata su sanya don samun buɗe da ɗaukaka su ne. Akwai yalo da kore. Za mu iya kawo muku bayanin namiji, ke macen Jauza a jiki ki ji kina da irin wannan. To ai duk burji ɗaya ne.
Gaskiya ne.
Za mu iya kawo maka bayanin mata ka ji kana da irin wannan a matsayin ka na namiji, duk abin duk burjin ku ɗaya ne. Duk yana faruwa. To mai burjin Jauza'a yana matuƙar son girma da mulki. Sannan yana da kyau ya yi mulki ɗin ko malinta ko kamun kifi ko farauta ko waƙa ko rawa ko gini ko kiɗa ko ɗinkin sutura ko harkan fim. Ko harkan jarida. Sannan yana da kyau ya zauna a inda suke da kifi ko wato yankin da suke da duwatsu. Shi ma zai samu buɗe da ɗaukaka. Ko inda ake yin wasan kwaikwayo ko gidan sarakuna. Zai iya zama gidan sarakuna ko ya zama waziri.
Allahu akbar.
Ko dogari. In ba shi da wannan to shi ma ɗaukaka ake samu. Ko ya ringa sai da zinare ko kayan da ake da zinare ko sarƙa ko awarwaro ko dirhami ko sai da abubuwa masu fuffuke. Irin su tsuntsaye.
Tsuntsaye. Na'am.
Yawwa, da kuma wato irin su tantabaru, kaji da dai sauransu da tsuntsaye dai. Irin su kanarin nan. Da kuma sai da dogayen bishiyoyi. Sannan kuma zai iya yin aikin jarida da yawon buɗe ido. Shi ma zai samu ɗaukaka.
Masha Allah.
To ɓangaren mata kuma wannan mun ɗauko Yawwa, yanzu za mu shiga ɓangaren maza.
Ɓangaren maza.
A ita macen Jauza'a mace ce da take da kyan mu'amala. Tana da tausayi sosai. Sannan ba ta da girman kai. Sannan tana da haƙurin zaman aure. Tana da son yara sosai. Allah ya hore musu yawan son yara.
Masha Allah.
Tana da son yara sosai, za ta iya ba da ranta akan yaranta.
In dai yaranta za su samu yadda suke so. Irin su ne in ka taɓa musu yara sai inda Allah ya yi.
Subhanallah.
Tana da kyan sauti na murya. Shi yasa waƙa idan kana son kana da mawaƙi, kana son ka samu mai amshi, ka nema jauza'a. Ba dai ita kaɗai ba ne, amma tana daga cikin wanda suke su ne gaba wajen murya kam.
masu daɗin murya
Har mazan su Allah ya hore musu murya, muryarsu tana da kauri. A fashe take hakan nan. Wasu kuma dai muryarsu dai wajen sadarwa tana da daɗi.
Alhamdulillah.
Sannan kuma ba ta ɗaga murya wajen magana. Duk abin da za ta yi tana yin taka tsantsan a ciki. Ba mace ce mai ba ta da girman kai, ba ta da shishigi da sauransu. Sannan ta guji cece kuce. In tana biye mace ce kuce za a kai ta a baro ta. Saboda ita maɗaukakiya ce a cikin mata. To idan tana biye cece kuce kaga zai zamana za a dinga haɗa ta da mutane saboda kyautanta da Allah ya mata, mutane na jiki da ita. To idan tana bin cece kuce kaga za a watse.
Za a watse a barta.
Ita abin da ake so ta jagoranci mutane. Yawwa, idan tana cikin wato kyakkyawar, wato idan tana cikin kyakkyawar wato yanayi. Idan aga tana cikin kwanciyar hankali. To lallai a dinga neman shawara. Idan kana da mahaifiya jauza'a ko uwa jauza'a ko mata jauza'a, to lokacin da kaga suke cikin fara'a har mazan ma, to ka dinga neman shawara. Idan su baka shawara, ba kowane mai buriji ba ne zai kawo shawaran da za ta fi nasu. Ko da ko irin su a karabu ne da sauran ma'i. Gaskiya lokacin da masu jauza'a suke cikin farin ciki sukan kawo shawaran da ya wuce na kowane mutum. Lallai kam, a musamman matansu.
Alhamdulillah.
Allah yana ba ta zurfin tunani a wannan lokacin da take cikin farin ciki. Tana da jarumta akan duk abin da ta sa a gaba. Sannan mace ce da take da kyauta wacce sai a zata wato almubazzaranci take saboda kyautanta. Lallai ta kiyaye cin abinci ba tare da bismillah ba. Yawwa, ta kiyaye cin abinci ba tare da bismillah ba saboda ita
Abuwasa. Mu je.
Ta kiyaye cin abinci ba tare da bismillah ba saboda ita mace ce wacce ɗaukakan ta kan sa a iya sa mata sihiri a cikin abinci. In ka gama canza za a ba cikin ɗaukaka ba, to sai dai in na hisan aure ta kai.
Allah sarki.
Shi ka san wannan yana kullewa.
Subhanallah.
Mutumin ne mai nasibi sai nasibi hisan aure sai ka ga abubuwan sun taɓarɓare.
Subhanallah.
Saboda namba ne kamar namban waya yake ji. Daga ka ba da daidai a kira, in baka ba da daidai ba a kira wani ko kuma ta ƙi shiga.
Ƙwarai kuwa.
Ai ta wahalar neman ka.
Ƙwarai kuwa.
To haka mai nahisan aure wanda ya karkace ma namba sai ta nema.
Subhanallah.
Ai ta nema abu ya gagara. Ai ta ce mutum an jefe shi. Kuma ko da ma an ce jifan gaskiya ne, saboda nan a nahisanci ne jifa ke samun ƙofan tasiri.
Ƙwarai kuwa.
To saboda haka shi wannan ilimi da muke, wannan bayani da muke muku, Qur'ani ya zo da shi. Hadisai sun yi bayani a kai.
Tabbas.
Ya so saboda haka ba hujja ba ne ka ce kai ba sai ka yi wannan ba, mu ba mu ce dole ba. Amma a ilimi ne.
Lalle kam.
Yawwa, in kuma baka bi ka'idan ilimi ba kai za ka yi nadama. Saboda Allah subhanahu wataala ya ce li ta'lamu adadin sinina wal hisab. Ya ce na yi wannan ilimi ne don ku san adadin lissafi da kuma adadin shekaru da adadin lokutan sallah da dai sauransu.
Gaskiya ne.
Komi a lissafi yake, ko bature ne idan ka lura komi a lissafi yake yin abunsa.
Ƙwarai kuwa.
Duk wannan kayan gwaje-gwaje da aune-aune dukka sai da aka lissafa.
Sai da aka lissafa. Ƙwarai kuwa.
To saboda haka a wannan shiri namu na Daily Horoscope, to duka muna tafiya ne da namu littattafanmu na musulunci, muna tafiya kuma da na turawa. Dukka kuma tushe ɗaya ne, daga Annabi Idris aka samu ilimin astrology. Saboda haka a wannan muna ba da shawarwari, yana da kyau a san haka. Kamar irin su genotype ɗin da ake a asibiti, ai da ƙaryatawa ake.
Ƙwarai kuwa, da ba a yi.
Abu ne ka gaskiya.
Ƙwarai kuwa.
To saboda haka duk abun aune aunen nan kaga duk a ilimi ne yake.
Tabbas.
To saboda haka ba a ce ka nemi mace wacce take mai usuli kamila kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, fa alayka bi zati din a tarabat yadaka. A tunkahul mar'ati li arba'in. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo wannan. To kai kuma sai ka duba mai kyawun halin da nasaban kuma da kuma kyan auren.
Lalle kam.
Eh, kaga ka haɗa.
An haɗa gaba ɗaya.
Yawwa.
Tabbas.
Saboda haka Allah ya sa mu dace.
Amin.
A yanzu sannan kuma ita mai wannan burji ba a ce ta yi almubazzaranci ba, don Allah ya bata ta yi ta kowa ta bashi.
Na'am.
Eh, Allah subhanahu wata'ala ya ce la taj'al yadaka maglulatan ila unkik.
Gaskiya ne.
Kuma ya ce wala tabsuqa kullal bas. To kaga Allah subhanahu wata'ala ya ce kakkai kankamu.
Gaskiya.
Sannan kuma ya ce kakkai almubazzaranci.
Na'am.
Ta ka'u da malumin masu.
Lalle kam.
Kaga sai ka zamo Yawwa.
Tsaka-tsaki. Gaskiya kam, to Allah ya sa mu dace.
An rasa komai. Kuma Allah subhanahu annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a wala can ma Allah subhanahu wataala ya ce wala tubazzir tabzira.
Gaskiya kam.
To ka gani, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man bazara afqarahu Allah.
Na'am.
To saboda haka ana miki nasiha anan, duk da dai yawanci hawa ai ana musu ikirarin rariyan hannu.
Na'am.
To mafi yawanci kyautansu baya sa su aje kuɗi.
Na'am.
Sannan kuma addu'o'in da masu burjin jauza'a da mizanu da dalu za su lazamta a cikin wannan watan daga Mai zuwa Jun don samun buɗi da ɗaukaka da alheri shine ya bauru ya tawwabu 611.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sannan kuma sai kuma a sai ya sai kuma sai ya sami ku sai kuma wallahu ya asmuka minan nasi.
Na'am.
Wallahu ya asmuka minan nasi 1111.
Na'am.
1111. Kuma Allah yadda ku masu sauran burje na hawaye da kuma jauza, wannan addu'a in dai ku ɗauke ta, na ba ku daga nan zuwa babban sallah.
Na'am.
Duk mai burjin jauza'a da dalu da mizanu, na ba ku nan zuwa babban sallah ku ɗauka.
Na'am.
Za ku ga buɗin da zai zo.
Allah ya ƙara Allah ya sa mu dace.
Insha Allah kam. Amin, amin.
Masha Allah. To masu burjin jauza, a yau fa an yi muku tagomashi dumu-dumu. A kafin dai mu karkare wannan shiri, ana ƙara sanar da mu gaba ɗaya cewa idan kana da lokaci za ka iya turo ainihin tafin hannunka dangane da malam ya maka ainihin bincike akan ƙaddararka. Kana mukan ba da wani fam wanda mutum zai cike don sama masa matar da zai zauna. Sannan kuma ke ma za ki iya cike wannan fam don sama miki mijin da za ku zauna tare. Sannan za a yi duba ainihin ƙaddarar ku, sannan za a duba ainihin maɗalubancin ku da musharakar ku kuma jalabin ku. Ala kulli halin muna ƙara bayyana cewa masu cututtuka daban-daban za ku iya malam magana a wannan lambobi da kuke gani ta ɓangaren ainihin a WhatsApp kenan, ko kuma ku kira shi kai tsaye don yi muku cikakken bayani. Abubakar Arama nake cewa wasalamu alaikum wa rahmatullah.